أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على أجل المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام المنتخبين. Masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin kabari. Amma kafin mu fassara muku, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like bidiyon mu idan ya fa'idantar da ku, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. A kabari a mafarki yana nufin kurkuku, sannan shi ma kurkuku yana nufin kabari. Wa'innan ma'anansu kenan su biyu. Idan ka ganka a cikin kabari a mafarki, to kurkuku ne. Idan kuma ka ganka a kurkuku a mafarki, to kabari ne. Don haka wanda ya mafarki ya gan shi gashi nan a gidan a ainihin cikin kabari a zaune, to kuma gashi yana raye a cikin baccin, gashi ya gan shi a kabari kuma a raye, to wannan na nufin zai shiga gidan kurkuku. Wanda kuma ya gina kabari a baccinsa, ya ga gashi nan yana ginin kabari, to hakan na nufin zai raya wani gida kenan insha Allahu. Idan kuma ya mafarki sai ya ga ya shiga cikin kabari, gashi sai ya gan shi a kabari, amma kuma ba tare da ya ga wata janaza ba, bai ga mutuwa ba, kuma bai ji ya mutu ba da makamantansu, ba wata janaza da ya gani, sai dai kawai ya gan shi ya shiga cikin kabari. To wannan mafarki yana nufin mai mafarkin zai sayi wani gida wanda aka gina, aka gama gina shi, shi kawai zai zo ya ba da kuɗi ne ya siye shi insha Allah. Sannan wanda kuma ya ga ya gina kabari a mafarki, sannan shi mai mafarkin da ya gina kabarin shi gwauro ne, bai da mata, to hakan na nufin zai auri wata mace da makirci da kuma dabaru. Wannan kenan. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga ya gina wa kansa kabari, koko ya gina wa waninsa, koko an gina masa kabari, to hakan na nufin mutumin zai gina gida a wannan garin da ya yi mafarkin, koko zai tsaya ya yi rayuwa a garin insha Allah. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga an shirya shi, an mai wanka, an naɗe shi a likafani, sannan kuma an binne shi. An naɗe shi a likafani kuma an binne shi a kabari, kuma a mafarkin yana raye, duk yana raye ne, yana mafarki amma yana ganin shi gashi nan a raye, amma ana ta mai wanka, an naɗe shi a likafani kuma an binne shi a cikin kabari. To wannan mai mafarki yana nufi insha Allahu zai samu aure kenan da izinin Allah. Sannan wanda ya mafarki ya ga ya sayi kabari, ga kabari nan an riga an gama gina, ya zo ya ciniki ya siya, amma kuma da ya siya shi bai shiga cikin kabarin ba. To wannan na nufin mai mafarkin zai mallaki farjin wata mace, zai mallaka da aure, ko zai sayi kuyanga insha Allahu. A nan muka zo muku ƙarke daga fassarar mafarkin kabari. Muna sauraron tambayoyinku da neman ƙarin bayaninku daga sashin comment ɗinmu. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like bidiyo, sannan ku yi sharing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من.